Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta Lahadi, 14 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Nasiru Adamu El Hikaya. Mazauna babban birnin ƙasar Sudan wato Khartoum sun ba da labarin gagarumar fafatawa inda dakaru ke kara kaina kan tituna da hakan ke nuna ba alamu masu ƙarfi na ɓangarorin da ke faɗa da juna na mutunta yarjejeniyar kare fararen hula gabanin sake komawa tattaunawa tsagaita wuta a Saudiya a Lahadin nan. Faɗan ya birkita birnin Khartoum da kewaye da ma Jenina da ke yankin Darfur, tun lokacin da sojin gwamnatin ƙasar da kuma dakarun kota kwana suka sanya hannu kan tsagaita wuta bisa sharuɗa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Rikicin da ya barke a watan jiya ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da kuma tilasta fiye da mutum 2,000 ficewa daga ƙasar, yanda wasu mutum 700 suka zama 'yan gudun hijira a cikin gida, da kuma kan ke kawo barazanar sa bakin wasu daga ƙetare da ka iya haddasa fitina ta shafi dukkan yankin. Ƙungiyar likitocin Komai da Ruwanka ko Lafiya Don Kowa sun ba da labarin cewa mutane da ke zaune a sansanin hijira a arewacin Darfur kan samu abinci sau ɗaya ne a wuni don yanda faɗa ya dakatar da shigowar kayan agaji. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da Papa Roma Francis a fadar Vatican, yana mai zayyana hakan da wata babbar karramawa. Kazalika a yayin ziyarar tasa a birnin Rome ya gana da jami'an gwamnatin Italiya. A baya dai Papa Roma Francis ya yi yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta fara bara yayin da ta mamaye Ukraine ɗin. Ba ɗaya daga ɓangarorin biyu da ya ƙarin bayani nan take kan tattaunawar da aka yi. Amma hukumomin Italiya sun ba wa Zelensky tabbacin ci gaba da samun tallafin kayan aikin soja da kuma kuɗi. Papa Roma Francis ya ce fadar ta Vatican ta ƙaddamar da wani aikin kawo ƙarshen yaƙin ta dabarun bayan fage. Isra'ila da Falasɗinawa na ci gaba da gumurzu da juna a kwana na biyar a jere, inda ƙungiyar jihadin Musulunci wato Islamic Jihad ta Falasɗina ta cilla dubban rokoki yayin da sojan Isra'ila suka auna sassa daban-daban da makamai a yankin Gaza. Wata roka da Falasɗina suka cilla ta yi matuƙar raunata Falasɗinawa biyu da ke aiki a cikin Isra'ila, inda kuma ta yi wani mutum takadirin rauni. Don tuna da ba ta kashi a yankin yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, sojojin Isra'ila sun kai samami sansanin gudun hijira na Balata kusa da birnin Nablus, inda suka kashe Falasɗinawa biyu. An samu dusashewar fatar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa, don sassan biyu sun yi musayar wuta a jiya Asabar. Zuwa yanzu dai an kashe Falasɗinawa 34 a Gaza, inda akalla 14 daga cikinsu fararen hula ne. Hukumomin Pakistan a jiya Asabar sun bayyana cewa barin wuta da 'yan ta'adda cikin dare a kudu maso yammacin Balochistan ya yi sanadiyar mutuwar sojoji shida da wani farar hula, inda su ma shida daga maharan suka rasa ransu, yayin da wasu mutum shida kuma aka ba da labarin sun samu raunuka. Faɗan ya faro ne ranar Juma'a lokacin da wasu 'yan bindiga da miyagun makamai suka kai hari kan wani mazaunin jami'an tsaro da ke tazarar kilomita 100 arewa da helkwatar gundumar Kwata. Faɗan kakkaɓe 'yan ta'addan ya ci gaba zuwa jiya Asabar, inda aka kashe dukkan maharan shida kamar yadda majiyar labarun sojar ƙasar ISPR ta bayyana. Maharan sun yi amfani da iyalai ciki da mata da kuma ƙananan yara a matsayin garkuwa a wani gida da kuma jami'an tsaro suka samu nasarar ceto su. Yankin ƙasar Canada da ke samar da man fetur na Alberta na fuskantar ɗumamar yanayi a ƙarshen mako da gargaɗin yiwuwar samun gobarar daji da tartsatsin wuta da ya tilasta dubban mutane barin gidajensu na wucin gadi da kuma hakan ya dakatar da samar da makamashi. Hukumomi a akalla ɗaya daga sassan da gobarar ta shafa sun bayyana a jiya Asabar cewa sun ankara da burbushin wuta da kuma alamun karuwar hakan. Mazauna yankin da aka tilasta musu barin gida a farkon watan nan sun ce sun shiga damuwa ainu kan barin gidajen nasu ba tare da ayyana lokacin dawowa ba. An fitar da sakonnin an kararwa dukkan yammacin ƙasar ta Kanada, inda hukumomi suka buƙaci mutane su riƙa lura da sauyin yanayi inda dumama ta kai digiri 30 a ma'aunin Celsius, wanda hakan ƙari ne na digiri 10 zuwa 15 daga yanda aka saba samu. Fiye da aukuwar gobarar daji 100 a mako ɗaya da rabi da ya wuce ya tilasta kimanin mutum 30,000 barin gida a wani lokaci. Masu samar da fetur da iskar gas sun rage hakan da kimanin ganga 319,000 a wuni, wanda hakan kashi 3.7 cikin ɗari na yawan samar da albarkatun a ƙasar.
Mazauna babban birnin ƙasar Sudan wato Khartoum sun ba da labarin gagarumar fafatawa inda dakaru ke kara kaina kan tituna da hakan ke nuna ba alamu masu ƙarfi na ɓangarorin da ke faɗa da juna na mutunta yarjejeniyar kare fararen hula gabanin sake komawa tattaunawa tsagaita wuta a Saudiya a Lahadin nan. Faɗan ya birkita birnin Khartoum da kewaye da ma Jenina da ke yankin Darfur. Tun lokacin da sojin gwamnatin ƙasar da kuma dakarun kota kwana suka sanya hannu kan tsagaita wuta bisa sharuɗa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Rikicin da ya barke a watan jiya ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da kuma tilasta fiye da mutum 2,000 ficewa daga ƙasar, yanda wasu mutum 700 suka zama 'yan gudun hijira a cikin gida, da kuma kan ke kawo barazanar sa bakin wasu daga ƙetare da ka iya haddasa fitina ta shafi dukkan yankin. Ƙungiyar likitocin komai da ruwanka ko lafiya don kowa sun ba da labarin cewa mutane da ke zaune a sansanin hijira a arewacin Darfur kan samu abinci sau ɗaya ne a wuni, don yanda faɗa ya dakatar da shigowar kayan agaji. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da Fafaroma Francis a fadar Vatican, yana mai zayyana hakan da wata babbar karramawa. Kazalika a yayin ziyarar tasa a birnin Rome ya gana da jami'an gwamnatin Italiya. A baya dai Fafaroma Francis ya yi yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ta fara bara yayin da ta mamaye Ukraine ɗin. Ba ɗaya daga ɓangarorin biyu da ya ƙarin bayani nan take kan tattaunawar da aka yi. Amma hukumomin Italiya sun ba wa Zelensky tabbacin ci gaba da samun tallafin kayan aikin soja da kuma kuɗi. Papa Roma Francis ya ce fadar ta Vatican ta ƙaddamar da wani aikin kawo ƙarshen yaƙin ta dabarun bayan fage. Isra'ila da Falasɗinawa na ci gaba da gumurzu da juna a kwana na biyar a jere, inda ƙungiyar jihadin Musulunci wato Islamic Jihad ta Falasɗina ta cilla dubban rokoki yayin da sojan Isra'ila suka auna sassa daban-daban da makamai a yankin Gaza.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take, kasuwa a ƙasar.
Assalamu alaikum, Sani Malumfashi ne a cikin wannan shiri, kuma shirin kasuwa VOA ya kai mu ga wato wata sana'a wanda an jima ana yin ta tun aro-aro, amma kullum za a gansu wurinsu daban yake keɓe a cikin kasuwa, wato sana'ar doya. To ku biyo ni mu je dan muna kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda aka fi sani da Central Market a garin Kaduna.
Allah akwai mutumina?
To a lokacin da na shigo, yadda kuka ji kenan yadda kasuwar take, da zarar an ga bakon ido sai a ɗauka kwastama ne a fara mai talla da cafa. To kuma na tsada da shi mataimakin shugaban masu sai da doya nan babban kasuwar Kaduna wato Central Market. Alhaji, ya sunanka?
Sunana Ibrahim Sa'id, amma wanda aka fi sani da Ibrahim Kawo Mai Doya.
Na kasuwa kun jima a nan wurin kuna buga, yaya sana'ar doyar nan suke?
To sana'ar doya alhamdulillah muna buga ta bakin gwargwado yadda Allah ya so a yi. Kuma ana ƙoƙari ana kama mutane kaya daga wurare daban-daban domin mu ciyar da Kaduna gaba wurin sana'ar namu. Insha Allah kuma muna masu siya suna zuwa suna siya, ana musu rangwame bakin gwargwado. Ko da kayan ya ɗan tashi, amma dai za a rangwanta a bisa lokacin da juyi yake zuwa. Ita doya dama yanzu daga yanzu tana ɗan ƙara kuɗi a kan baya, ba kaman baya baya ta fi arha, in ta fito sabuwa tana da sauƙi a kan yanzu. Amma yanzu din ma alhamdulillah duk da haka nan ana ma mutane sauƙi don su samu su ci kuma mu ciyar da jihar mu gaba da shi da izinin Allah.
To na ji da na shigo wasu suna cewa ga yar Mina, ga yar abin wurare daban-daban da ake kawo muku doye?
Eh, doya tana zuwa wurare daban-daban ne. Akwai Mina, akwai Filato, akwai Benue. To da dai Minan da ƙarfi, amma yanzu gaskiya mun ƙaurace ma Mina saboda matsalolin da na rashin tsaro.
Doyan masu noman ba su yi noman sosai ba. To shi sa muka tsallake muna zuwa Plateau, muna zuwa Benue. Ana kawo doya sosai kuma da rangwame da izinin Allah, kuma ana saida mutane da cikin rangwame bakin gwargwado.
To nan yadda kuke saida shi, kuna saida su kaman ƙwarya ƙwarya da rabin ƙwarya ne ko ya?
Eh, mu muna saida ƙwarya ne a kan matsayin diloli masu saida ƙwarya ƙwarya.
Ƙwarya wato guda?
Guda 100.
Na.
In ko za ka sai rabi za ka guda 50, wani ma zai zo ya ce kwata yake so, guda 25 za a baki. Sannan kuma wanda muke siyar masu su kuma in ma ƙwaya ɗaya kake so za a siyan maka. Eh, doya ba ta da wani abu ne, ko guda nawa kake so daidai matsayin karfinka, insha Allahu za a siyan maka ita kuma rangwame kuma da adalci. Ba maganar 1000 ba ne, ni ba riba na ci ba. Rage kuɗi na yi na siyar. Gaskiya in dai ba ku siyar da ukun nan ba ku ci ko. Isa ba. To mana doya guda 10 a wancan doyan.
Which one?
I will never ever give you the one we give you.
Abin da nake son sani shine yaya yanayin kasuwan yake a halin yanzu? Dan ɗazu na ji ka ce yanzu ta ɗan fara tsada, ta fara kariya kenan jiran sabuwa ko?
Eh, ta fara karewa dama. Ai duk wanda ya san doya, daga yanzu doya ta kan fito sabuwanta daga watan 6 ne sabuwar doya take fitowa ɗanya. To daga nan kuma in ta zo, sannan yan Mina ɗin da Plateau ita kuma ta fito kamar watan 10 zuwa 10 in ta fito, sannan kuma sai mu fara yin ta daga nan wannan lokacin kuma zuwa yanzu watan 5 zuwa watan 6 za ta ƙare, sai kuma sabuwa ta shigo.
Yanzu ƙwarya kamar 'yar Mina ko 'yar Filato takan kasance kamar nawa?
To ita doya ba ta da ainihin farashi, sai dai matsayinta. Akwai babba, akwai karama, akwai mai binta, haka farashin doya hawan hawa ne. In mutum ya zo ya ce ma farashi ɗaya yake baka a doya, to bai san doya ba. Saboda doya duk matsayin da ka zo da ita a ciki za ka iya samun naka.
Sukan koka cewa wani lokaci za ga wata doya daga cikin an yanka ta ɗanye ja ko ta yi wani ɗan rami-rami haka.
Eh, wannan rami-rami a cikin doya takan zo wata daga gona ne. Wani tsinke ko yana iya shiga cikin ta ya zama da rami, amma masu siya idan suka zo za su ce rami ne a ciki. Wani kuma ramin al'amari ne na Allah. Yanda Allah ya yi shi sai ka tadda ya ma yi kogo cikin ya je akwai ya samu kogo a ciki. Kuma bayan shi lafiya lau. Kai mai doyan ma baka sani ba, shi ma mai noman doyan bai sani ba, amma al'amari ne na Allah. Wannan shine zuciya.
To ya bambancin sakwarar doya take da sauran doya kamar na soya ko kuma da masu naddafa, don na jin ana irin waɗannan
Eh, doyan da take sakwara ita ce ake son doya mai danko. Ita ce take son sakwara. Ita kuma doya mai da ake son a soya wanda take da gari. To an aka soya ta tana da bambanci, za ta yi daɗi. Amma kuma mai danko ita ce aka fi son sakwara. Kuma mun mutanen mu na nan kewaye jihar Kaduna da sauran wurare, su sun fi son su ga doya fara. Eh, doya ita ce fara, ko in dai ko mutum ba sakwara zai ba zai tambaye ka ina doyar sakwara. To ya san ita doyar sakwara ita fi kowace doya kyau. To ko da ba sakwara wani zai ba, ita zai siya. Eh, insha Allah.
To ƙarshe ina son mu sani, shi farashin doya ya bambanta ne, ya bambanta suke?
Eh, kyanta dai ita ne farashin doya. Wanda kuma ta tsotse yanzu dama ai tana tafiya tsotsewa ne. Ba wai ta in ta fito da sabuwa ne take towa yadda take, amma yanzu tana tafiya tana tsotsewa ne. Za a gama ko da ka aje doya za ga tana tsoro. To wannan tsoron na tafiya ne. Eh, ba ta da komi amma za tana da daɗi. Dan yanzu doya ta yi daɗi, muna kiran masaya doya zo su sai doya don su ji daɗin doya insha Allah.
To da abubuwa suka yi tsauri yanzu, kaga an samu wasu hauhawan farashi akan wasu abubuwa, yaya akwai karkatowa zuwa kamar sayan su doya ɗin nan dan kila tana da ɗan rangwame idan aka kamanta ta da kamar su shinkafa da sauransu?
Eh, mu doya tana da rangwame a wurin aikin abinci. Saboda wani ma yanzu in ya tashi zai tafi gida zai iya zuwa ya sai doya ba sai ya sa mata miya ba. Yana zuwa da ita ya dafa ta zai iya cin ta haka nan, wani ya sa mata mai, wani ya sa mata manja. Shi yasa wani ma in ya tashi aiki zai zo ya sai guda ɗaya ne ko biyu ko uku ko biyar, according to ƙarfin shi da ya samu. Zai iya zuwa ya siya ya je amfani da ita. Dan mun san tana da rangwame akan sauran kayan abinci insha Allah.
To yadda ta kasance kenan a hiranmu da Alhaji wanda yake shine mataimakin shugaban masu sai da doya a babban Kasuwan garin Kaduna, wato Central Market. Iyakacin abin da za ku iya ji kenan game da wannan sana'a, sai kuma lokaci na gaba. Sani Shu'aibu Malumfashi ke ban kwana da ku.
Shirin VOA Hausa.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Amosi Emmanuel a cikin Holy Spirit Church a Babo Akurin daga kasan Kumasi, Ghana. In ka duba cikin Bible, Zechariah chapter 7 verse 8 to 10, bayan yan Israel sun bi cikin azaba iri-iri daga kasan Babel a lokacin Nebuchadnezzar. Bayan sun samu futu, sun tambayi annabawan lokacin kamar me Allah ke so mu yi yanzu? Shi Allah ya ce musu abin da yake kawo kwanciyar hankali duka kawai nake so mutane na su yi, su samu farin ciki, su abin ga su yi gaskiya cikin abin da suke yi duka. Yasa mun da kuma muke bautan Allah, abin da ya kamata mu yi bukatan shi sosai ne kwanciyar hankali. Annabi Isa kuma ya ce cikin Matthew chapter 5 verse 9 kamar don wanda yake yin abin da yake kawo kwanciyar hankali duka, shi Allah ke duba, Allah ke consider kamar diya ko kuwa yaron shi ko kuwa wanda ya san shi Allah. Ya sa mu duba mun da muke bauta Allah, mu nemi ko kuwa mu yi abin da yake kawo kwanciyar hankali duka, shi zai bar mu samu cin gaba. Assalamu alaikum.
Madalla, yanzu kuma sai maimaitin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 5 ga watan Mayu na kowace shekara a matsayin ranar mata masu karɓar haihuwa da aka fi sani da ungozoma, don jinjina musu da kuma fito da sabbin dabaru na kula da mata masu juna biyu da ma jariransu tun kafin haihuwa har izuwa haihuwar. Taken ranar a wannan shekarar shine sake aiki tare bisa hujja da kuma zahiri. Bisa ga haka ne shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai ji matsayin wannan rana ga mata masu karɓar haihuwa da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta wajen gudanar da aikin nasu da ma sauran wasu bayanai dangane da aikin. Daga bakin Fatima Bako da ke karɓar haihuwa a asibitin mata da yara da ke jihar Maradi a Jamhuriyar Nijar, a hirarsu da abokin aiki na Mansur Sani.
Fatima Bako sunana, ni sage femme ce a likita uwar ɗanta na garin Maradi. To, a cikin al'umma sage femme dai kowa ya santa. Sage femme ita ce ke kula da mace tun lokacin da in fara ma tun lokacin ta ɗauki ciki. Ita ke bin cikin nan sau da ƙafa har a kai ranar aihuwa. Me ranar aihuwa? Naƙuda. Duk sage femme ce take biye sau da ƙafa da mace mai naƙuda. Har yaro ya zo, yaro ya zo, a kula da jariri nan da uwar shi. Bayan ma an yi aihuwar, uwar ta koma gida, ko in yaro yana da wata matsala ko kuma uwar mata da matsala, likita za a tahiya, duk da sage femme ce. Kenan sage femme tana kula da uwa da yaro. Yanzu abin da mun ka tsara na wannan shekara, wannan sallah, don mu nuna farin ciki mu ke lalle ranar sallah mu ce yau, shine ana kula da lahiyar mata. Menene lahiyar mata? A diba, ana dibi lahiyar bakin ma'aihuwa don saboda a gani in babu alamun harkar kansa kinan da ake ciya, tunda kun san kansa in abu in ciwo ya kai inda ya kai, ko ana son a yi magani, wani lokaci ba yi abin da za a yi. A lokacin in an ka fara tun yanzu aka diba, in an gama akwai alamomin shi, an san akwai matakin da za a ɗauka ka abu yayi nisa. Bayan bakin ma'aihuwa kuma da nono, duk kun san kansa akwai na bakin ma'aihuwa, akwai na nono, shi ma ana dibawa. To lalle sai in ce mata sun amsa kira, tun da kan mu fara sayar muka sa an kai sanarwa cikin Karce cikin ungwannai kenan mata an musu sanarwa. Yanzu ma da muke yanzu mata suna nan, yanzu za mu je mu fara aiki. To mu dai matsaloli kai matsaloli suna da dama in muna haɗi, amma zan cakuro kaɗan. Yanzu kun ga kama mace in tana da ciki, balle in cikin hwar ne su cikin ƙauyuka, ana gargaɗi kullum a ta awon ciki. Tunda yan mace tana da juna biyu, in ba ta awon ciki ba, in akwai wata matsala ba iya sani. Haka yan mace ta zo awon ciki, daga an ga matsala sai a ɗauki mataki. Aihuwa kuma ana cewa aihuwa gida a daina ta, a san ka aihuwa likita. Dan inda wata matsala sai ga mace ta aihu cikin ɗaki, matsala ta samu, sai matsala ta samu yadda a ce a kwasa a kai likita. In an kai likita yana yiwa matsalar nan ba abin da ake iya cin kanta ba ne yanzu take yanke. A haka yan mace tana cikin likita tana wurin aihuwa, daga an ga wani abu zai faruwa nan da na sai a ɗauki mataki, ba sai an ɓadda lokaci ba. Wani ɓangare sai mu ce mata ko an musu magana ba su kama zancen nan gaskiya, sai su ce ba haka ba. Dan shine kullum muke kira muke baya gare su. In an samu juna biyu a ta yi awo, a aihon likita, a ta yi kuma awon jarirai don su samu shaushawun nan tasu. Kun gani duk gargaɗin da muke mata ne wannan. Kuma maganin hutu a zan ɗoka dan wanga yaro an aihe shi kan ya ce a samu wani juna biyu, yaro wanga da aka aihuwa ya warware, ma'aihuwa ta huta, jikin uwa ya komo mata. To ni gargaɗin da nake badawa, ya kamata duk zancen da muke a sa maza ciki. Tun da wani lokaci yanzu kamar in ɗauki misali, mace in tana da ciki, in ta ce mai gida za ta tahiya wurin awo, sai ga mai gida ya zaburo ya ce bai zuwa, bai macen ba ta zuwa, ko bai da kuɗin zuwa zai ba ta tahi wurin awon nan. A lokacin waɗansu abubuwa duk ba haraka kuɗi ba ne. Iyaka kai namiji ka ba da goyon bayan ka, ka ba mace yanci ta tahi likita ta yi awo. Kun ga dai shine muke cewa in ana yi ya kamata maza su ma su ba da goyon bayan su, su ba da haɗin kansu.
To madalla, kowace irin alaƙa ke tsakanin mata masu zuwa asibiti da kuma ungozoma? Ga ra'ayoyin wasu mata a jihar Maradi.
Wallahi suna tarban mu da mutunci, tsananin jin daɗi da muke na tarban da suke mamu na awo. Awo muke zuwa yanzu mun da haihuwa wurin su. Gaskiya suna tarairayar mu tsakanin da Allah. Muna zuwa nuri amma da muka ga tarban su yana yi muka koma can wuriran, suna tarairayar mu gaskiya. Suna tarairayar masu tukunna wajen haihuwa. To sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ba su fahimta. Kuma Allah ba su ikon tarban kowa da kowa cikin mutunci.
Sunana Nafisa. Gaskiya ni dai tun da nake ta haihuwa ban taɓa samun wata matsala ba, ko ba haka ba, ina samun tarbe mai kyau. Wannan ba a mana faɗa ba a warata. Wallahi ina samun tarbe mai kyau sosai. Ina haɗuwa da na ƙwarai. Haihuwa ta uku. Abin da za ni cewa sai dai in ce musu na gode, Allah ya saka musu da alheri. Allah ƙara ilimi. Mun gode ƙwarai ƙwarai. Ina samun tarbi mai kyau ina ta likita haihuwa.
Suna na Zara. Ma'amalan mu da su wa'annan mata, wasu in ka ta haihuwa suna karrama ka su maka tarban ƙwarai, wasu kuma sai su ta waraka a bar mai naƙuda cikin ɗaki tana mugusu tana ƙari, ka te ka yi kwance ka haya gado ko matala kai ta kwana. Kuma mu mata a bar mu da wahala. Ko ina akwai su, ba likita guda ba, abin dace ne. Kuma in Allah ya ce ka game da na ƙwarai kana gamuwa da na ƙwarai, kuma in Allah bai ce ba a game da na kwaren ba a gamuwa da na kwaren. Mu dai fatan mu a ja masu kunnuwa masu waran mutanen nan, masu haucina su, masu haucina mu mata, kuma masu karrama mu. Allah ya ƙara masa ƙarfin karrama mu mata, kuma wa'annan masu wati waran mata a masu magana dan Allah da annabi su bari.
Assalamu alaikum. Suna na Zainabu Sani. To likitoci dai mu dai tsakaninmu da su sai dai mu ce mun gode. Saboda muna kallon su masu Allah na da taimako, suna taimakon al'umma. Domin Allah. Dan da dai in suka je, in muka je, Allah na taimaka, tana taimaka, tana mu tarbi na karamci. Mun gode. Gaskiya ba mu samun matsala. Asali ma an mun je tsakaninmu da su, su mata mu mata sai dai wasa da mutunci domin Allah ba mu samun matsala komi, mun gode. Wallahi muna samun tarbe na karamci. Fatan da za na musu sai dai in ce muna godiya, Allah ya tsare, Ubangiji Allah ƙara basira da ilimi, Allah sa a wanye lahiya kullum musulmi, duka likitoci inda suke na duniya baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Mata masha masu abin ga karɓar haihuwa. Mu yanzu mun bar haihuwa sun ne, amma muna kai yara muna gani abin na ba mu tausayi. Na Allah da annabi. Haihuwa duk bai tiye ya mutum su bari.
Masu kuma amsan mu, Allah masa albarka. In muka kai mu wurin haihuwa, alhamdulillah, wasu in ka gansu tause abin tausayi sai ma tsohuwa koma duk abin da ke ne sai ce kawo, amma wanda ka taimaka zai ka leƙa dan koma can ina kamar kan ta faru haihuwa a ware mu, an ware mai naƙuda, an ware mai tsaro, ba mu jin daɗi. Amma wasu in suka je komai sai su ce tsohuwa amshina zuwa kai a kawo kaza, a kawo warware a bata, kuma gashi ki zubdu. Amma wani sai da ka leƙa masu a koro ka. A kiran mu abin da suke su bari. Ciyan ɗiya mace da ɗiya mace ne. In ba in sun gama haihuwa ma su gama ba, ɗiyan su na ko jikokin su. In aka suka je wani aka masu ba su jin daɗi su bari. Su kuma wanda ke maraba da mu, Allah masa albarka.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, inda muke magana kan ranar mata masu karɓar haihuwa. A Najeriya kuma, hukumar UNFPA ta nuna akwai ƙarancin ungozoma a ƙasar, inda ta ce domin rufa giɓin ƙarancin ungozoma nan da shekarar 2030, ƙasar na buƙatar ungozoma aƙalla 70,000. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa da babban daraktan hukumar Dr. Natalia Kanem ta fitar na bikin ranar ungozoma ta duniya. Ta ce illar rashin samun ƙwararrun ungozoma abu ne mai ban tsoro, kuma yana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin da za a rage mace-macen mata masu juna biyu da jarirai. To da haka ne muka zo ƙarshen shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka ganin shirin ya zo muku, musamman Mansur Sani. Sai ni Hauwa Umar, jagorar shirin, da ke muku fatan alheri.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin.